Ya kamata Tinubu ya karrama ɗan sandan da ya ga su Bello Turji ya sara, cewar Aminu J Town. Ana shirin tozarta Sultan Abdulrazak don ya gina Film House a Kano. A halin yanzu ana ta cece-kuce bayan da rikici ya ɓarke kan wani bidiyo da ya ɓulla, inda aka ga wasu yaran Bello Turji, wato ɓarayin daji, sun zo wucewa sun kai su 50 a kan mashina, inda aka ga kuma wani ɗan sanda inda ya sara musu sannan kuma ya ɗaga musu hannu. Wanda haka ne Aminu J Town ya ce ya kamata Tinubu, wato gwamnatin Tinubu kenan, su karrama wannan ɗan sanda har gunkin sama a yi a Abuja, saboda bai taɓa ganin jarumin ɗan sanda irinsa ba. To daga bisani kuma za mu kawo muku labarin cewa ana shirin tozarta Sultan Abdulrazak ne da hassada, inda ake ƙoƙarin a rusa gini da yi na Film House a jihar Kano. Lalle wannan abu ya jawo cece kuce. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon J Town, daga nan kuma za mu kai ku na rikicin Sultan da 'yan Kano. Ku sha kallo lafiya.
Karramawa na musamman. Duk wani jami'in ɗan sanda a Najeriya, ban taɓa ganin jarumin ɗan sanda irin wannan ɗan sandan ba. Da wannan muke kira a kira ɗan sandan nan Abuja, a karrama shi, a sara masa, kuma a zo a duba wani roundabout ne yake cikin Abuja, babban roundabout, a rushe shi, a yi gunkin wannan ɗan sandan. Saboda ban taɓa ganin jarumi, haziki, jajirtaccen ɗan sandan da zai iya abin da wannan yayi ba. Masu gari su shawo kwana sama da su 30, 40, 50 da wayannan injinan a hannunsu, har da irin masu jigidan nan da ake ɗora a saman mota. Amma saboda zakakuranci na ɗan sandan nan, ya tsaya cak, ya sara musu, ya ɗaga musu hannu. Wani jarumta kuke so da yafi wannan? Uwarku kuke so yayi? Na ce uwarku kuke so yayi? Wayannan da kuke gani suna iya zuwa su tashi bariki. Shi ne kuke ta zagin shi wai ɗan sanda ƙwaya ɗaya ya bar wai mutane akan me zai iya musu? In ya je ya tinkare shi aka kashe shi, me kuke iya wa iyalansu? Nan ga jami'an 'yan sanda muna ganin bidiyon suna fitowa, wane ya je wajen fada da 'yan ta'adda, an harbe shi a spinal cord ɗin shi ta samu matsala, shekara 10 an rasa uban da zai kai sa asibiti. Yau ga yaran 'yan sandan nan suna nan wanda aka kashe wa iyaye da yaran sojoji sun je filin daga don kare ƙasa, an kashe iyayensu, sun zama mabarata, sun zama waye. Kuma ƙarshe in sun zo sun shiga halin haula'i, ku ce musu su ma 'yan iska ne a unguwa. Wannan ɗan sanda ya yi abin da ya kamata gwamnati ta yaba masa, a kira shi a karrama shi, ba ma Abuja ba, duk wani state a Najeriya a yi gunkin shi, saboda ni ban taɓa ganin jarumin ɗan sanda irin wannan ba. Wayannan mutanen su zo wucewa, to ai in wani ɗan sanda ne idan ya ɗan samu gangara za ka ɗauka a caɓa ya hau, dan ba ƙaramin tara ƙura da doguwar tafiya zai ba. Amma mutumin nan ya tsaya, ya tsaya cak da injin ɗin shi haka, ya sara musu, ya ɗaga musu hannu haka. Wani jarumta kuke buƙata da tafi wannan? Wani jarumta kuke buƙata da tafi wannan? Ai ba a taɓa jarumin ɗan sanda irin wannan ɗan sandan ba. Allah, idan wani ne abun zai kashi, amma saboda jarumta da ƙwarewa, har wani fa a cikin mota iya magana ana ya za ka kai haka, baka da hankali ne. Wani aminu takwarana, dama mu masu sunan namu wasu ba kai ba ne da su, zaka je ka jawo kanka salada tsiya da an kashe ka. Iya karar da za a yi, an turo bidiyon ka, mu yi postin ɗinka na kwana ɗaya, dan ni ban ma postin ɗinka so biyu, mu ce justice for wani, mun sallame ka kenan, sai dai mu yi gaba. Ba abin da gwamnati za ta ba, ba a taimakon uwarka, ba a taimakon ubanka, ga iyalanka wa'anda duka nauyin ciyar da su ya rataye a wuyanka, shikenan sun shiga haula'i. Abin da wannan dan sandan yayi, muna tare da shi 100%. Kasan nan ba uwarka bace, ba ubanka ba ne. Abin da zaka iya shi zaka yi. In ka bari aka halaka ka akan kasa, babu abin da ƙasar za ta maka. Eh, mun faɗa.
Saboda me? In anan suka yi, a Kano suka yi, da tun ana nan ana kirkiro, wallahi da ba su kai iya zama an karya su. Da tun ba su kai iya zama an karya su. Yasa duk wani mutum da yake buƙatar ci gaba sai ya targata kayan saboda muguwa hasada. Wanda yake a labaran da nake samu na ƙarƙashin ƙasa, ana ban labari aka ce wai shi wannan sultan ɗin ɗan Kwankwasiya ne, ɓangaren Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda wasu ke faɗar zargi mai ƙarfi za a rusa shi ne saboda wai yana ɓangaren Rabi'u Musa Kwankwaso, siyasa ta shiga cikin al'amarin. Yanzu ka ji wata taɓewa dan Allah. Ban Allah wai na zaune ya faɗi. Jama'a, bayan dogon nazari da na yi akan wannan al'amari da ke faruwa, dambarwar da ke faruwa a unguwar Ɗorayi, wanda akwai wani bawan Allah Sultan Abdulrazak yake ne kowa yake ya buɗe film house. Haka zalika 'yan unguwar sun fito, wasu daga ciki sun yi tsayin daka cewa ba za a buɗe wannan film house ɗin ba. Abin da suka yi dogaro da shi shine za a ɓata musu tarbiyyar yara. Wai dama har yanzu akwai masu fakewa da guzuma su harbi karsana haka? Har yau akwai mutanen da suke amfani da hassada su wajen yi wa wasu hassada. Na farko bara mu fara duba faɗin Allah subhanahu wata'ala da yake cewa iyaye, kowanne a cikinku makiyayi ne, kuma za mu tambaye shi a bisa kiwon da muka bashi. Idan ka ɗauki fassarar malamai da suka fassara wannan aya, tana nuni zuwa cewa iyalanka, 'ya'yanka, Tarbiyyarsu da Allah ya rataya maka a wuyanka. Shin wai har yanzu akwai masu ragowar tunanin cewa ɗan fim ne zai gyara ma tarbiyyar 'ya'ya ko kuma ɗan fim ne zai lalata ma tarbiyyar 'ya'ya? A duk lokacin na ji wani ya furucin cewa wai ɗan fim yana ɓata tarbiyya ko ɗan fim yana gyara tarbiyya, sai in tuntsire da dariya. Saboda ni na san wannan mutumin ya ta san ma munafunci ne kawai. Ɗan fim bai da alhakin gyara maka tarbiyyar 'ya'ya. Ɗan fim bai da alhakin seta maka tarbiyyar 'ya'ya in har gidan da ka fito gida ne na tarbiyya. Gazawar tarbiyya ce ta iyaye suke iya kallon cewa 'ya'yansu su je su kalli fim su samu tarbiyya. Sai nake kallon ɓacewar tunani ce irin ta iyaye su dinga tunanin a cikin wato ainihin fim 'ya'yansu za su samu tarbiyya. Kai Allah ya wajabtawa. Ai Allah da ya tashi bai ce maka wai mutanen gari su tarbiyyantar maka da 'ya ba, alhakin akan ka yake. Ko bature da bai yarda da Allah ba ya ce ita tarbiyya tana farawa daga gida ne. Saboda haka duk wanda ka ji yana magana akan wannan film house da shi wannan sultan yayi, to ina mai tabbatar maka da yaƙini cikakken mahasadi ne. Domin wannan film house ɗin babu abin da zai rage ko ya ƙaru wajen tarbiyyar 'ya'yanku. Kasuwancinsa yake yi a matsayinsa da ɗan kasuwa, dole duk abin da zai yi wajen ganin cewa ya sama kansa success. Idan da mutane sun fahimci cewa 'yan fim 'yan kasuwa ne, harkar neman abincinsu suke yi, da sun kwantar da hankalinsu wajen ɗora musu nauyin cewa wai za su koyar da tarbiyya. Wala akwai gidan da ko kallo ba a yi saboda ra'ayi ne na wannan mai gidan. Akwai gidan da koma me za a haska bai damu ba, saboda shi ya san wace iriyar tarbiyya ya ba 'ya'yansa. To shikenan duka kawar ma. Yanzu ya za ku yi da 'ya'yanku da suka zama duk 'yan fim? Zai wahala da yanzu ka je gida akwai 'ya'ya guda takwas, a cikin 'ya'yan nan takwas ba wanda baya TikTok. In ma bai posting, kullum yana cikin TikTok yana scrolling. Dole ne wannan. To shi kuma wa za ka kama mai TikTok za ka ce ya rufe maka TikTok? Wannan batu na wajen magana wai sultan kai tsaye gadan gadan, waɗanda suke kalubalantar sultan akan wannan gida da ya buɗe na film house, billahi lazi directly hasada ce. Saboda me? Fim ɗin nan ana yin sa. Gwara ma 'ya'yan naku suna cikin unguwa kuna kallon me suke yi, maimakon waɗanda suke fita su tafi zurot, su ne kaza, su ne kaza, su kuma ku san me suke zuwa su yi a nan. Alhaji, ba wani ɗan fim da zai gyara ma tarbiyyar 'ya'ya, ba wani ɗan fim da zai lalata maka tarbiyyar 'ya'ya. Harkar fim sana'a ce, sana'a suke yi. Wanda ya ɗauki hanyar lalacewa ya je lalace, wanda ya ɗauki harkar shiryuwa ya je shiryu. Ba abin da fim zai cutar da 'ya'yanka ko kuma ya gyara ko kuma ya lalata. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Duk ƙarya ce kaji ana cewa wai fim yana lalata rayuwar 'ya'ya, waye da sauransu da waye waye. To ya aka yi kabar 'ya'yan naka suka tafi suka yi fim? Tunda ka ce fim yana lalata rayuwar 'ya'ya, ya aka yi kabar 'ya'yan naka suka tafi suka yi fim? In ba in ka isa da 'ya'yanka ka tsaya ka tsare mutuncin tarbiyyarsu, ban tunanin za su je su faɗa abin da baka so. Sai dai waɗanda Allah ya jarabta. Ita kuma jarabta ta Allah, in Allah ya jarabce ka kayi daidai gwargwadon ka, shi ma ba zai kama ka da laifin cewa baka tarbiyyantar da 'ya'yanka ba. Allah ya fi mu sanin fi mu sanin ɓoye. Alhaji, ka tsaya ka tarbiyyantar da 'ya'yanka daidai gwargwadon yadda za ka iya, da ƙarfin ikon Allah da izinin Allah subhanahu wata'ala, Allah sai ya shiga maka ciki. Amma ka zo ka lalata gurɓar tarbiyyar 'ya'yanka, baka isa da su ba, sun tafi sun je sun ci gaba da lalacewa, kuma ka ɗauki alhaki ka ɗora darakta ko ka ɗora, ai zalunci ne wannan. Wannan bawan Allah, idan kuka hana shi buɗe wannan gurin, kun zalunce shi kuma kun cutar da shi. Kuma lalacewar da kuke batun 'ya'yanku za su yi, wannan gidan wato ainihin fim ba zai iya kawo muku gudunmawa a tarbiyyar 'ya'yanku ba, tunda kun kasa tarbiyyantar da su. Wannan bawan Allah kaɗai wallahi ba zai bar ku ba. Yo, kuna da energy, kuna da power, kuna da ƙarfi na za ku iya hana a wannan. Me yasa ba ku hana faɗan daba ba? Me yasa ba ku hana 'ya'yanku shaye-shaye da abubuwa iri-iri ba? Wannan ƙaryar banza ce. In kuna buƙatar kawai directly ku cuce shi ko kuma ku saka siyasa a ciki don ku kai shi ƙasa, wallahi ba za ku kai shi ƙasa ba. Wannan ita ce magana.